Sai ta kuma mata ta ce murya ƙasa ƙasa, "Jiya ne miki tambaya amma baki aiwa." A'a, nan ba mata bace, duk na maganganun mijin ake jerowa. Sai kuma ya ce jiya ne miki, sai kuma ya ƙara kwantar da murya shi namijin duk kafin aure. Sai ya ce murya yana murya ƙasa ƙasa, wai jiya ne miki tambaya amma baki amsa min tambaya ta ba, my sweetheart, lafiya? Sai kuma nan ya ce ranki ya daɗe, wanka kike yanzu nan da sanyin nan? Ko da yake ai dama haɗaɗɗu gaggagu ɗan gayu su ba sa jin sanyi kuma ba sa jin wuyar wanka ko mai sanyi. Nan kuma ya kuma cewa dan Allah kada ki ci wake da shinkafa yanzu, bari na aiko miki da kaza da maltina, kin ji? Na fi son ki ɗan ringa cin abu mai daɗi. Nan kuma ya ce a haba dan Allah, a raba raina, tawo a hankali mana, kada ki ji ciwo ki sa ni asara. To kun ji irin maganganun da yake gaya, kuma kowane namiji ya san irin da wannan kalamai da ma wanda ya fi su su suke gaya matansu bayan aure, kafin aure. Namiji ya furta mace kalaman soyayya da kwantar da kai da kalallamewa ɗin nan da makalkalewa da muke koya mata yanzu na gidan aure. To su maza sun fi ta kafin aure, sun fi su suke yi wa matan kafin aure. Sai aka ce ku bayan aure kuma sai magana ta canja. Yawwa, bayan aure kuma sai magana ta canja. Sai nan kuma ya ce kina da matsala wallahi Talatuwa, dan rainin wayo a ita kiranki kina ta shegen barcin naki ko can ya ce a ita kiranta tana bacci dama ai me me. Nan kuma ga abin da ya faɗa. Nan kuma ya ce wai tana magana a hankali yana wannan, na manta dai abin da na karanta na biyu. Nan kuma sai ya ce wai murya a sama, wai me yasa baki da biyayya ne? Ne miki tambaya jiya baki ce mun komai ba. Yake cewa can me yasa baka san amsa masa tambayarsa. Nan kuma ya ce in banda tsabar rashin sanin ciwon kai, ina ke ina wanka da sanyin nan, ko da yake ai jikinki ne.
Tofa.
Nan kuma ya ce rainin wayo, ke ba za ki ci tuwo ba, kaina za ki dafa ki ci, kada Allah isa ki ci, kin ji? Kada Allah ki ci, kada Allah ya sa ki ci cikin wa. Nan kuma can ana cewa ta hankali kan cikar ta faɗi, nan kuma ana cewa wai kina ina ne, ke baki san ki sauri ba ne, kina ganin yadda na kwaso bala'in yunwan nan. To abin ya ban dariya, kuma wallahi abin da aka faɗa duka daidai ne. Ba wai irin ƙagalowa aka yi aka kago aka faɗe shi ba ne. Abin ya ban dariya matuƙa, kuma na murmusa sosai da na ga wannan labarin, tunda ba ni na rubuta shi da hannuna ba. To amma kuma sai abin yake ban dariya saboda da hakan yana faruwa. Namiji, yawancin mazajen mu na nan, abin da yasa ake cewa mijin Bahaushe mu a cikin al'umma mu, a rayuwar mu a Kano da kuma ƙauyukan Kano, da wuya ka je wasu garuruwan ka ji ana samun irin matsaloli irin wannan. To shi yasa kuka aka faɗi hakan. Kuma mu babban fatan ba a ji a yi zuciya a gyara a daina. A gaban an gyara, me zai kare ka ko me zai rage kan da shi? Babu. Nan kuma aka ce dalilin kuka na satin da ya wuce. To wannan wani bayani ya dan rubuta da ne wata bakuwa, hankali na ya tashi, kuma tabbas na daɗe ban so da hawaye irin wanda na yi ba a dalilin matan nan. Na yi kuka sosai, hankali na ya tashi. Ina ganin kina nan ta zo ko?
Ina nan.
To saboda haka sai na bi sha'awar saboda a kula a maza su dinga karatun ta nutsu, na rubuta shi na dan saka shi a Facebook da sauransu domin ya zama izina. Kuma insha Allah dai muna tunanin za mu yi wani abu a kai in Allah ya yarda. Ita matar dalilin kuka na na satin da ya wuce, kuma sannan babban abin da ya tayar min da hankali, saboda matar ta ma riga ba ta cikin hankalinta.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ba ta cikin nutsuwa, ba ta hankali, kamar mahaukaciya a haka ta zo min. To kuma ba wani abu ba ne da muka irin yadda na fahimci ta da yanayin ita da wani abu. Ni da farko da ta shigo gidana na ɗauka mahaukaciya ne kawai, tension, takaicin namiji ne. To shine na ga ya kamata a ce ne shi yaron ɗin wannan takaicin da ku, kuma da Allah ku sa ta addu'a Allah ya warware mata, kuma Allah ya da Allah zai kawo ƙarshen abu. Idan kuma har Allah ya sa mutum yana ji yana tare da mu, shi ma da fatan Allah zai ganar da shi ya daina, ya gyara dukkan kurakuran da yake yi a baya. Dalilin kuka na satin da ya wuce, haka buga ƙofar gate ɗin gidana da ƙarfi kamar za a ɓalla ƙofar. Kamar za a ɓalla ƙofar ne yasa duk wanda ke gidan suka firgita. Na yi shiru da yi wa matar da take gabana bayanin yadda za ta yi amfani da maganin domin san jin wannan bugun na lafiya ne. Mai aiki na ta karasa gate ɗin da gudu tana faɗin, "Waye nan ne gidan malama mai taimakon mata?" Ta faɗa da ƙaraji kamar tana faɗa da wani. Yarinyar ta ce mata, "Eh, nan ne." Bata bari yarinyar ta yi mata iso ba, ta zundumo gida da gudu tana faɗin, "Allah na gode maka." Dukkan sauran matan da ke jiran fitowar da ke zaune a tsakar gidana suka runtuma can cikin gidan don tsoro.
Duk sun ɗauka mahaukaciya ce. Tana ina malamar? Ta tambayi mai aiki na da ke binta a baya. Yarinya ta nuna mata ƙofar falon da nake. Ta shiga da gudu ba sallama. Bata jirawo an bata gurin zama ba. Ta taho kujerar da nake zaune ta zauna dab da ni. Tana niƙe ni, ƙari da warin dauɗar jikinta suka bige ni. Ba shiri na tashi na koma kujerar da take fuskantar ta na zauna. Na salama baƙuwar da ta tara a ciki, sannan na tsaya ina sauraron bayananta. Ta ɗaga rigarta ta zaro wata takarda a ƙasan zaninta. Ta miƙo min, "Kin ga lambar ki na sa aka rubuto min, kin ga lambar ki na sa aka rubuto min. Amma ina ta kiran ki shiru, ta ki shiga." Na duba takardar na ce, "Lambar ƙarshe ba daidai aka saka ba. Me ke tafe da ke?" Na tambaye ta. "Malama, gabana ne yake yin ƙaiƙayi, ga ƙuraje, duk gabana ya daɗe, ya yi kamar na ƙone. Bari ki gani." Ta tashi ta fara kiciniyar kwance zani da zumar ta nuna min. Na dakatar da ita. "Dakata, dakata, ai ba sai kin buɗe ba. Na gane abin da kike nufi." Da ƙyar ta dakata. Ta buɗe irin ledan nan ta ƙauye wacce ake zuba kayan biki. Ta zazzage min kuɗin ciki wanda duk ɗan ɗari ɗan ishirin ishirin ne da ƴan ₦50. Ta miƙo min kuɗin, "Sai ki haɗa min magani." Na karɓi kuɗin na ƙirga, 440 ne. Na yi murmushi na kalle ta, sannan na ce mata, "A ƙa'ida sai kin sha maganin 5,000 na kwana 20 a jere ba fashi. Sannan mijinki ma sai ya sha 5,000 kwana 20. Abin nufi za ku sha magani tare, domin idan kika sha ke kaɗai mijinki bai sha ba, ba za ki sami waraka ba, tunda ciwon ya riga ya ci ƙarfin ki da yawa." Matar ta daki ƙirji tare da zaro ido, "Ni kan akan 5,000 sai dai a kashe ni. Yanzu ma cinikin shinkafa ne na kwashe yan kan na taho, saura kuma na bayar aka kaiwa masu shinkafar kuɗin su." "Wace irin shinkafa?" na tambaye ta. "Abincin siyarwa nake, shinkafa da manja da yaji, amma gurin wani mai awo nake karɓo shinkafa in an ɗora, ina ɗora wa yaran, in sun siyar sai a kai masa kuɗinsa. Abin da isa nake yin abincin siyarwar saboda yara na su samu abin da za su ci. Kin ga kullum kafin na gama sun tsaya a kaina da robobi, sun yi min cirko-cirko suna jira in gama in zuba musu. Tunda baban su ba ruwansa, bai san cin mu da shan mu ba, ba ruwansa da sabulun wanka bare na wanki, ni ce dai komai nasu. Kin ga na yi wankau, na yi abincin siyarwa, wallahi wata ran da daddare in sun dame ni da kukan yunwa sai dai na ranto garin masara rabin kwano ne musu tuwo na faɗa musu da manja su ci, don ba ni da halin siyan kuka da magi da kayan miya, shi ko babansu ko oho." Idan har ka ji maganganun matan nan zaka tabbatar ta ci ƙwaƙwalwa saboda tension ɗin namiji, domin da mijinta ya tsaya ya kula da ita da 'ya'yanta bakwai, da ba za ta wasu kurkuce haka ba. Tana magana tana sosai soce, duk magana ɗaya sai ta ce iye na'am, kamar mai magana da aljanu. Bayan na bata magani kuma ta tabbatar min mijinta ba zai yarda ya sha ba, wanda ko asibiti suka je sai sun sha magani tare za su warke. Jikina ya yi sanyi, ido na ya cicciko, na fara tunanin yadda zan samu na shawo kan mijin nata ya sha maganin, domin in bai sha ba haka mata za ta ci gaba da rayuwa da larurar ciwon nan. Ta miƙe tsaye ta tafi tana gyara ɗaurin zani, ni kuma na ƙura mata ido ƙur ina kallon ta. "Malama, kin ga ciki na ya tsufa ko? Watansa 7 kenan, saura wata 2 na haihu." Na kasa buɗe baki na ba ta amsa don takaici da tausayi. Har ta juya za ta tafi, ta juyo ta ce min, "Au, na manta malama, idan na haihu zan zo ki dan bani na ni'ima, ni ma na gyara. Zan dinga tara kuɗi kafin na haihu, kuɗa ₦30 30 ne." Allah sarki mace. Ba san da na saka kuka wiwi, matar ta tsaya su toto tana kallo na. A hakan bayan bata ci ba, bayan bata ci ba, bata ba yaran ba, hakan bai bata ta ci ba, bai ba yaran ta ci ba, baya kula da su ta ko ina. Ta ce ko firamare ya ki saka su, bata damu da tsaftace jikinta ba, har ta yadda take haihuwa da shi, kuma har take tunanin gyara masa jiki don ya ji daɗi. Allah sarki mace. To wannan labari ya gegita na gaskiya.
Gaskiya, dole.
Abu biyu nan su suka sa ni kuka, suka tayar min da hankali da take Da na ganta da ciki tana cikin wannan za ta yi haihuwa na takwas.
Dole.
Mun yi maganganu da ita wanda wasu ban sako su a nan ba saboda wani abun ba zai yiwu a sake faɗe shin ba, irin dai abubuwa ne marasa kyau da suka yi tsauri. Sannan kuma wai har take tunanin in ta haihu ta zata wai saboda na yi mata tambayoyi, to me yasa ke sa maganin? Wai dan ta gyara ta shawo kansa ya ringa mata abubuwa.
Ba omon wanki, ita kanta kina ganin ta kin san dauɗa da take cikin ta, wannan wanka za a yi mata ba karama za a cire ba. Kin ga wannan tashin hankali.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce bari in karanta dan Allah maza masu makamanta irin halin mutumin nan. Na san ɗaiɗai ku ne za a same su ma irin wannan, ba za a samu maza da yawa masu irin wannan ba. Da yawa maza bayan da za su ne yasa ba sa iya ciyar da matansu su uku a rana, su kula da su da makarantun 'ya'yan da sauransu. Amma wasu koya za su masu zuciya ne da ba sa son su ga an tagayyara kamar haka, suke fita suke da zuciyarsu da kwanjinsu da ƙarfinsu su nemi ko da kauni ko wani aikata a haɗa a rufa kai asiri. To da Allah da annabi, ina kira gare ku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Masu irin wannan halin da ma wanda ya san yana kamanta makamancin wannan ko da bai kama kafar wannan ba, saboda an ce somi somin hauka zubar da yau. Idan ka san baka kyautawa, dan Allah dan annabi ka gyara mu'amalarka, ka kuma gyara zamantakewarka. Ciyarwa dai lada ce kuma sadaka ce, ko ba ga iyalinka ba, balantana wanda Allah ya dora maka haƙƙinsa a kanka, ya ce maka wajibi ne kai wannan ciyarwar. Ita ciyarwa wajibi ce akan mijiyewa iyalinsa. Da fatan an ji da kuma fatan za a gyara. Allah ka ba mu gyarawa, Allah ka ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Ko kuma mata, da fatan za a ci gaba da kulawa, da kuma fatan za a ci gaba da biyayya da yi wa mazajen uzuri, banda faɗa, banda hassala, a ringa kuma kamanta tsaftar jiki da ta yaran da dukkan ƙanƙantar abin da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari. To wasu abin da isa suna ta abin da za su ci kamar wannan, kin ga ba fitakar abin da za ta ci ne.
Gaskiya ba ta ma tunanin.
Mata tunanin tsaftar kanta da ta jikinta. Fafutukar yadda za a yi ta ci da 'ya'ya su samu nutsuwa, su cin nan su ci su ƙoshi, shine babban burinta. Shi yasa take ta zama kamar mahaukaciya da abin da take yi akan 'ya'yan take yi.
Gaskiya.
Allah ka sa mu gyara. Bari dan yi wasu tsaraba ko kaɗan ce kafin mu ɗan yi magana akan maudu'in abin da za mu yi magana a kai. Yawwa, ga jikin mace aka ce maganin matsi, suna ta mana complain akan buɗe wannan buɗewa. Na sha gaya muku cewar buɗe wannan akwai ta can ciki, akwai ta sama sama, akwai buɗewa da idan aka yi ta ba a gyaruwa, sai an je asibiti an ɗinke mutum. Ko ni in an zo ka karɓar magani na, ko nawa zaka bar zan gaya maka, idan ka sha zaka ji daidai. Amma idan har ta ciki ta buɗe, wannan hawa hawan abin ya zama la hawla wala quwwata. To fa magani shi kaɗai, inda magani ai ba magnet ba ne ko ba mayan ƙarfe ba ne, ba zai zo shi kaɗai ya haɗe maka fata a ce in dai abin ya kai wannan ba a ce wai ka matse gaba ɗaya. Sai dai idan dama irin abin da ya ka matse amma bai irin lalacewar da ake nufi ba, to idan ka sha magani sai ka samu. Allah ya ba mu lafiya da umamiya. Ta tafasa ganyen tumfafiya da bagaruwar mata ta riƙa zama a ciki, ko tumfafiya da kalgo, ko kalgon da bagaruwa. Ruwansu in aka tafasa, mace mai buɗaɗɗen gaba take jin ta buɗe ko wajen haihuwa, ko ta ci gabanta ya saki sakwaf haka, ko wace mai gida yake complain, ko da bata ji ba, mai gida zai ringa cewa ni a buɗe nake jinki kaza da kaza, to sai ta yi wannan haɗin. Ta nemi sassaƙen ƙaro da na farar ƙaya da tafasa, ta sa kanumfari da zuma ta rinka sha akai.